Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 26 cikin wata na tara shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin Open Heavens Devotional kan jawabinmu ya ce, za a yaba maku, za a yaba maku. Inda muka samu karatu yana daga Matthew Sura 25 aya 19 zuwa 21. Matthew Sura 25 daga 19 zuwa 21. To, da aka daɗe sai Ubangijin bayin nan ya dawo ya daidaita lissafi da su. Shi wannan da ya karɓi talent 5 sai ya matso ya kawo waɗansu talent 5, ya ce, "Ya Ubangiji, ka ba ni talent 5, ga shi kuma na ci riba na 5." Sai Ubangijinsa ya ce masa, "Madalla, bawan kirki mai aminci, ka yi gaskiya a kan ƙaramin abu, zan ɗora ka a kan mai yawa, ka zo ka yi farin ciki tare da Ubangijinka." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Kaunataccen Ubangiji, nasina daga Wahayin Yahaya. Nasina daga Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12 ya ce, "Ga shi ina zuwa da wuri tare da sakamako da zan yi wa kowa gwargwadon abin da ya yi." Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Ga shi ina zuwa da wuri tare da sakamako da zan yi wa kowa gwargwadon abin da ya yi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Kaunataccen Ubangiji, kan jawabinmu a yau ya ce za a yaba muku, za a yaba muku. Bari mu ji fassarar da saƙon Ubangiji ya kawo mana a yau akan wannan jawabin cewa za a yaba muku. Za mu ga cewa mutum halitta ne wanda Zabura Sura 139 aya 14, Zabura Sura 139 aya 14 ya ce, "Zan yabe ka, gama an yi ni abin ban tsoro da kuma abin ban mamaki. Ayyukanka kuma abin ban mamaki ne, kuma raina ya sani sarai." Don haka mun ga cewa mutum an yi shi abin ban tsoro, abin mamaki ne Allah ya halitta. Bai takata a nan ba, sai ya ci gaba ya nuna mana cewa mutum shi ma Allah ne, wato ƙaramin Allah. Idan muka dubi Zabura Sura 92 aya 6, Zabura Sura 92 aya 6 ya ce, "Na faɗa muku ku alloli ne, cewa dukanku ‘ya'ya ne na Maɗaukaki." Kaunataccen Ubangiji, har yanzu akan irin halitta da aka yi wa mutum, za mu ga littafin Yahaya Sura 10 aya 34. Yahaya Sura 10 aya 34, Yesu ya amsa musu ya ce, "Ba a rubuce yake ba a cikin dokarku, ba na ce ba ku alloli ne?" Wato har yanzu ana ƙarfafa cewa an yi mu abin tsoro, haka kuma an yi mu abin ban mamaki. Bai dakata nan ba, aka ci gaba har Yesu da kansa ya ce an halicce mu alloli ne. Kaunataccen Ubangiji, Allah mai girma ya halicci mutum domin cikata ayyuka na ruhaniya, wato domin dalili irin ta ruhaniya. Kuma mun ga cewa Allah ya halicci mutum domin me? Domin gamsuwarsa, wato domin mutum ya gamshe shi. Idan muka duba Wahayin Yahaya Sura 4 aya 11, Wahayin Yahaya Sura 4 aya 11 ya ce, "Kai ne ka cancanta, ya Ubangiji, Ka karɓi ɗaukaka da girma da iko, gama kai ka halicci komai, kuma domin gamsuwarka ka halicci duk wani halitta. Kaunataccen Ubangiji, hakan nan kuma za mu ga cewa Allah ya shirya sakamako, wato lada, ga kowane mutum wanda zai bi umarninsa, wato wanda zai gamshe shi ya kuma cika nufinsa. Za mu ga wannan a inda muka samo nasi, wato Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12, inda ya ce, "Gama ina zuwa cikin hanzari domin in kawo sakamako tare da ni, kuma in bayas ga gwargwadon aiki da kowa ya yi." Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba inda muka yi karatu a yau a Matthew Sura 25 aya 19 zuwa 21. Matthew Sura 25 daga 19 zuwa 21, za mu ga cewa akwai shi wannan bawa wanda amintaccen bawa ne mai adalci, kuma talent da aka bashi ya yi amfani da shi kamar yadda ya kamata. To bisa ga wannan ne ubangidansa ya yabe shi. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi a cikin Yahaya Sura 15 aya 16, Yahaya Sura 15 aya 16 ya ce, "Ba ku zaɓe ni ba, amma ni ne na zaɓe ku na kuma keɓe ku, wato na shafe ku, domin ku je ku kawo ‘ya'ya. Irin waɗannan ‘ya'ya kuma waɗanda za su tabbata, wato wanda za su dawama. Hakan nan kuma idan kuka yi wannan, duk wani abin da za ku roka daga gurin Uba a cikin sunana, hakan nan zai baku." Kaunataccen Ubangiji, Ubangiji yana so in ƙarfafa wani mai sauraro, wato ni Baba Adeboye in ƙarfafa wani mai sauraron wannan abincin yini. Lalle ne shi Ubangiji yana lura da yadda kaunatacce ana gwagwarmaya irin ta ƙauna domin ikkilisiya da kuma jama'ar Ubangiji gabaki ɗaya. Idan muka duba cikin littafin Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 2 da 4, Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 2 da 4, za mu ga cewa an yi labarin wani mai suna Cornelius. An ce mutum ne mai ibada, yana da tsoron Allah kuma yana da tare da yabon Allah. An ce mana mutum ne wanda yake ba wa jama'a sadaka hannu sake, kuma yana da yawan yin addu'a. Har yanzu a Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 4, Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 4, ya ci gaba da gaya mana cewa sa'ilin da Ubangiji ya ziyarce shi ta wurin mala'ika, Ubangiji Allah ya ce masa, "Ya kai Cornelius, addu'anka da sadakarka sun zo gaban Ubangiji, kuma sun zama abin tunawa." Kaunataccen Ubangiji, kowane aiki da ake wa Ubangiji ko gwagwarmaya da ake yi, Ubangiji yana gani. Mai yiwuwa shugaban ikkilisiya ko fasto ne, ko shi ne shugaban ƙungiya da ake ciki, ko da bai yabi aikin kaunatacce ba, mu tuna cewa Allah Ubangiji shi mai ba da sakamako ne hannu sake. Amma mu tuna cewa idan ba mu yi sanyi cikin aikin Ubangiji ba, shi ne za mu mori wannan. Domin idan muka duba Galatiyawa Sura 6 aya 9, Galatiyawa Sura 6 aya 9 ya ce, "Kada mu yi sanyi da yin ayyuka na gari, don za mu girba A kan kari in ba mu karaya ba. Wato ana ƙarfafa, kaunacece, mu zama masu aikin Ubangiji. Aikin nagari yakan iya sa mutum ya yi sanyi, domin za ka iya ka yi amma mutane ba su gamsu ba ko ba su ji daɗin shi ba. Mu tuna cewa abin da yake gamsan Ubangiji ba shi yake gamsan ɗan adam ba. Amma mu ci gaba da aiki domin akwai sakamako. Bitrus ya yi tambaya ga Ubangiji, ya ce, "To, mu da muka bar komi muka shiga aiki muna binka ya Yesu, menene sakamakonmu domin mun bar komi?" Yesu kuma a cikin Markus Sura 10 aya 29 da 30, Markus Sura 10 aya 29 da 30, sai ya amsa musu ya ce, "Hakika ina gaya muku, babu wanda ya bar gidaje, wanda ya bar ‘yan uwa, wanda ya bar iyaye, wanda ya bar mata ko miji da kuma ‘ya'ya da ƙasashe ya sake su domina da kuma bishara." Ya ce dukan wayannan za su karɓi lada, wato sakamako ninki 100% a wannan lokaci. Za su samu gidaje da ‘yan uwa maza da mata, za su samu iyaye maza da mata, za su samu ‘ya'ya da ƙasashe. Amma kaunacece, kada a manta har da tsanani, wato akwai lada amma ladan ma takan zo da tsanani, kada mu manta wannan. Kaunacecen Ubangiji, a karɓi Yesu Kristi ya zama Ubangiji da kuma mai ceto idan ba karɓa ba. Kaunacecen Ubangiji, bayan an yi wannan, wato bayan an karɓi Yesu Kristi ya zama mai ceto, a fara aiki irin aiki da ya gamshe shi, a bauta masa da kuma ikkilisiyarsa baki ɗaya. A zama masu shelar bishara, ana kawo rayuka ga Ubangiji Yesu, a kuma masu bayaswa, a zama masu bayaswa hannu a sake. Hakan nan kuma za a samu yabawa. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna da inda muka samu nasi a Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12 ya ce, "Gama ina zuwa da sakamakota domin in bayas ga kowa bisa gwargwadon aiki da aka yi." Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafi, kaunacece, a zama masu moran wannan sakamakon a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Makadaicin aiki, wato inda aka mai da hankalinmu, shine an ce mu yi tunani da babbaru daban-daban wanda za mu yi amfani da shi ga Ubangiji domin mu ga cewa mulkinsa ta samu cin gaba cikin duniya. Makadaicin aiki, a yi tunani, tunanin hikima da dabara wanda za a yi amfani da shi domin a ga cewa mulkin Ubangiji ta yaɗu cikin duniya. Menene ake nufi a nan? Kaunataccen Ubangiji, fassarar nan da ake ji ba wai an dokace ni in yi shi ba ne, ba wai kuma an sa ni in yi ba ne, a'a, hikiman Ubangiji ne ya ban tunani. Na ce idan wa'yansu na yi da Turanci, me zai sa ni ma ba zan yi ba, domin masu fahimtar Hausa su ma su samu saƙon Ubangiji kula yomi. To wannan shine irin abin da ake magana a kai, mu yi tunani menene Ubangiji ya ba mu, waƙa ne, tatsuniya ne, koyaswa ne, wasan kwaikwayo ne, menene abin duk za mu iya amfani da shi domin mu ga cewa mulkin Ubangiji ya samu cin gaba. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu iko da zarafi na wannan. Cin gaban karatun bishara cikin shekara, har yanzu muna Karin Magana Sura 23 da kuma 24. Karin Magana Sura 23 da 24 su ne karatun bishara a shekara. Kaunataccen Ubangiji, kan jawabinmu ya ce za a yaba muku, wato wanda ya ba da kansa ya yarda Ubangiji ya amfani da shi domin cin moriyar mulkinsa, to hakan nan za a yaba wa irin wannan.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah wanda ya nuna mana wata sabuwar mako. Bari wannan mako ta zama mai alheri, mai wadata. Kada mu manta mu tafi haikali daban-daban domin mu yi sujada tare da 'yan uwa. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.